Wannan aiki da zan ba da, da yawan mazauna ƙasashen waje suna kawo ƙorafin nuna musu hassada da baƙin ciki daga Turawa, musamman idan sun sami wani matsayi babba a ma'aikatan da aka ɗauke su aiki. Sai ka ga ba ma lallai Turawa ba, wani zubin ma 'yan Afirka abokansu wanda suke wannan ma'aikatan, sai suna dinga nuna musu ƙiyayya da hassada. Kai, akwai wanda suka yi min kukan har bita da ƙulli ma ana musu, conspiracy kenan, ana ƙulla musu tuggu. Sakamakon su an ɗauke su sun daɗe tsawon shekara da shekaru, kai kuma sai ka zo da ko babban kwali, sai a ɗauke ka bayan an maka jarrabawa ka ci an baka babban aiki, sai kuma wannan ya motsa musu hassada. Eh, har Turawan ma, sai wannan ya motsa musu hassada, sai a dinga ma kallon raini, sai a dinga ma wulaƙanci, sai a dinga shirya maka wani bita da ƙullin da ake so a taɗe ka da makamantan wannan. Na sassami bayanai akan irin wannan daga gurare daban-daban daban-daban. So wannan idan kana karanta wannan duk sanda kake ma'aikata kuma ma'aikatan akwai maƙiyinka a ciki, to wallahi tallahi za su saurara maka. In mutum kuma bai saurara maka ba, za a yi waje da shi a ma'aikatan insha Allahu. In dai kana karanta wannan a gurin da ake maka raini, ma'ana akwai wani maƙiyinka da kuke zaune da shi a guri, to in ka je kana karantawa a gurin, to zai daina maka wannan rainin. In bai daina ba kuma, zai yi wani sababin da zai sabbaba wa kansa barin gurin. So mazauna ƙasashen waje a ko'ina wanda suke aiki, to kar ka bari wani ya maka barazana da aikinka, dan aikinka rayuwarka ne. So ka tsaya tsayin daka ka nemi ɗaukin Allah Tabaraka wa Ta'ala a kansa. Wannan kuma ba ina magana da iya na waje ba, har na cikin gida da suke cikin gida. Kai ma gurin sana'arka, shagon ku, mai gidanku ya ɗauke ku ku biyar, wani kuma kullum yana ta maka bita da ƙulli, so kake ka bar gurin, to kai ma dinga karanta wannan a gurin. Haka kamfanunuwa na cikin gida shi ma, haka ma'aikatu, haka aikin gwamnati, shi ma duk ba a rasa irin wannan. So mutum sai ya tsaya ya kare kansa da wannan. Insha Allah za a saka link, wannan addu'o'in za a same su a channel insha Allah. Za a sa link a ƙarƙashin wannan comment a wannan bidiyon. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To wannan kullum a gurin zaka dinga karantawa. A gurin ba sai an san me kake yi ba, ba wai sai a gaban shi ba, kawai dai a ma'aikatan in ka je kana ofis ɗinka ko kana gurin da kake zama, sai ka zauna ka karanta ƙafa ɗaya, ƙafa uku kai ko ƙafa bakwai, haka suka ce, ƙafa uku ko ƙafa bakwai. To wanda ya samu a ciki. Ga abin da za ka karanta. Abin na farko, rabbana ighfir lana dhunubana, alhamdulillah, rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Sai rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Sai la ilaha illallah wa'ada a'azza junda wa nasara abda wa ghalaba al-ahzaba wahda fala shay'a ba'da. Subhanallah. Sai Allahumma bika uhawilu wa bika usawilu wa bika uqatilu. Sai Allahumma munzilal kitabi mujriyas sahabi sari al-hisabi wa hazimil ahzabi ihzimhum wa zalzilhum wansurna alaihim. Sai Allahumma kfinihim bima shi'ta. Sai Allahumma alayka bil yahudil ghasibina, Allahumma zalzilil arda tahtahum, Allahumma farriq jam'ahum wa shattit shamlahum waj'al ad-da'irata alaihim, Allahumma arina fihim yawman aswadan ka yawmi badrin wal Ahzab, Allahumma addil da'iratihim wa bawarihim wa mudarra'atihim. Wannan su ne addu'o'in da za ka karanta so uku ko so bakwai a gurin da kake aikin ake maka wannan ƙalubalen insha Allah. Za a saka link, za a sa su a channel da wasali, mutum sai je ya ɗauka insha Allah. Ma'assalam.